Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai yau, kamar yadda ka sani, wasanni a gasar cin kofin Europa sun gudana, kuma za mu dubi karawar musamman Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta LASK Zinc, inda aka karkare wannan wasa Liverpool ta doke Zinc da ci 3-1. Za mu dubi wannan karawa a daidai wannan lokaci. Kazalika muna ɗauke da sauran bayanai a duniyar ƙwallon kafa, musamman a Real Madrid, Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kamar da ne alkawari, za mu yi duba na tsanaki dangane da bayani da Ole Gunnar Solskjaer, tsohon mai horas da 'yan wasan Manchester United, ya dangane da ƙungiyar. Za mu ɗauki wajaje masu mahimmanci wanda ya kamata a duba na tsanaki a kansu, za mu dube su dangane mun baka bayani dangane da wannan kalamai da Ole Gunnar Solskjaer, tsohon mai horas da 'yan wasan Manchester United din yayi. A daidai wannan lokaci dai, kafin mu shiga cikin tattaunawa daga dangadan, dole mika saƙon godiya na musamman ga Shafi'u mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda ya lalibe ni 'yan kwanakin da suka gabata ma ban samu mun tattauna ba saboda al'amura sai a hankali. Ya same ni a yau muka tattauna da shi, muka wato yi bayani dalla-dalla a tsakani, kuma turo min sakonsa na musamman shi ba dan tun lokacin da ne wannan mura na biyun ya so mu tattauna da shi, amma abin bai yi ba. Abubuwan sai hankali, ban sanya zan yi ba. Mutane suna nan da yawa wanda suke so su yi magana da ni, ni ma ina nan da abubuwa da yawa a gabana. Abin sai a hankali. Na ɗauki wayan ban samu ma na abin da nake so ba lokaci, haka nan nake haƙura saboda abubuwan da na sa a gabana sun sha gabana, sun mun yawa. Dole dai abin sai a hankali, amma da fatan kowa zai ci gaba da mun afuwa. A duk lokacin da na samu lokaci, insha Allahu, kamar yadda nake, zan dinga tuntuɓan ku muna tattaunawa dangane da abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon kafa insha Allahu. Amma daidai wannan gabar, godiya na ta musamman ga Shafi'u mutanen Real Madrid wanda yake ƙasar Saudi a daidai wannan lokaci. Na ga sako kuma ina godiya sosai. Kamar yadda nake faɗa wannan shafi, ban san me nake muku ba kuke bani kyaututtuka ko da yaushe. Abubuwan da sai a hankali, amma bani da abin faɗa sai dai in yi godiya na musamman kuma in ci gaba da baku bayanai kamar da na saba, wanda shine dalilin da ya sanya kuke bani wannan kyaututtuka da kuke bani, kuma ina godiya sosai a kodayaushe a daidai wannan gabar. Insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba ma, ita ma Real Madrid din babar ta ba, kamar da na faɗa akwai bayanai da muke ɗauke da shi dangane da ƙungiyar, amma kafin sannan mu dubi bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da gasar cin kofin Europa. Kamar yadda mai horas da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp ya faɗa a daidai lokacin da ya tabbata cewar Liverpool ta samu tikitin danganawa gasar cin kofin Europa da murza leda a wannan kakar, Jurgen Klopp furcin da ya guda ɗaya cewa za su mayar da gasar cin kofin Europa mallakin su, saboda idan har kana so ka nuna cewar ka fi ƙarfin gasa, dole ne sai ka mayar da gasan ya zama mallakin ka kuma ka lashe wannan gasa. Abinda mai horo Jurgen Klopp ya faɗa kenan, kuma bisa ga dukkan alamu abin da ƙungiyar ta Liverpool take shirin aikata kenan a daidai wannan lokaci. Duk da cewar ƙungiya irin LASK Zinc dama za ka yi tsammanin Liverpool ta doke ta, kuma abin da ya faru kenan. Duk da cewar ita ta fara zira ƙwallo a minti na 14, amma sai dai 'yan wasan Liverpool, wato kama daga Darwin Núñez shi karan kansa da Luis Diaz da kuma ɗan wasa Muhammad Salah, duka suka mayar da martani, inda Liverpool ɗin ta doke abokiyar karawantan da ci 3-1 a wannan wasa da suka fafata na gasar cin kofin Europa. A daidai wannan lokaci dai za mu jira mu ga yadda al'amarin da zai kasance wa Liverpool ɗin a gasar ta cin kofin Europa, wanda bisa ga dukkan alamu ita ma dai a wannan kakar ta gano bakin zaren lissafinta, kuma lissafin yana tafiya daidai da yadda take buƙata a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga al'amarin Liverpool yadda zai kasance a gasar cin kofin Europa. Ita ma West Ham United ba a barta a baya ba, ta doke Topola a karawan da suka yi a gasar ta cin kofin Europa, ita ma 3-1 ta samu nasara, inda sabon dan wasan ƙungiyar ta West Ham United Muhammad Kudus ya kama aiki wa ƙungiyar ta West Ham United a wannan karawa, inda ya taba zare a wannan wasa da ƙungiyar ta West Ham United ta doke Topola a daidai wannan lokaci. A sauran wasanni da aka fafata a gasar ta cin kofin Europa, akwai karawar Union St. Gallo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tolu, inda aka tashi 1-1. Rennes ta doke Maccabi Haifa da ci 3-1, inda kamar da kaji West Ham United ta doke Topola da ci 3-1. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Panathinaikos ta doke Villarreal da ci 2-0, inda Qarabag ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Molde da ci 1 tak mai ban haushi. Jose Mourinho da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma sun dawo bakin aiki a gasar cin kofin Europa da kafan dama, inda ƙungiyar ta Roma ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheriff da ci 1 da ci 2-1 a wannan wasa da suka fafata a gasar ta cin kofin Europa. Akwai kalaman da mai horaswa Jose Mourinho ya kafin wannan wasa, inda ya bayyana cewa har yanzu shi bai yarda wai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma ma ta sha kashi a wasan ƙarshe da suka fafata na gasar cin kofin Europa a kakar ta gabata ba. Shi lissafin sa kawai ɗaya ne, West Ham ƙungiyar ta Roma ita ta lashe wannan gasa na cin kofin Europa a cewar sa. To ka dai ji bayanin Jose Mourinho. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, amma bayani na gaskiya shine Sevilla ne ta lashe wannan kofi. Ya sani, mun sani, kowa ya sani.
Kawai dai bayani ne irin na Jose Mourinho da al'amura da suke cikin kansa a daidai wannan gaba. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kamar yadda ni alkawari, za mu duba na tsanaki dangane da kalaman mai horaswa Ole Gunnar Solskjaer, tsohon mai horas da 'yan wasan Manchester United wanda a daidai wannan lokaci ba shi da aiki. Bayanai dai sun tabbatar da cewar a kwanaki 3 da suka gabata a nan ne yarjejeniya da ya kulla da Manchester United na cewar ba zai yi magana dangane da ƙungiyar ba da zaran ya bar aiki a ƙungiyar ya kare. Shi yasa mai horaswan yayi kalamai wanda dama ana tsammanin haka. Akwai tambayan da wani na cewar wai har yanzu mai sa Jose Mourinho bai yi magana ba? Wataƙila har yanzu wannan contract da yake da shi da Manchester United bai kare ba ne, shi yasa bai magana ba. A kodayaushe kawai na fatan alheri ne wa ƙungiyar, sai kuma ya gode magoya baya kuma jinjina musu na Manchester United din saboda gudunmawar da suka bashi a lokacin da yake aiki. Tsohon mai horas da 'yan wasan Manchester United ya fara da bayanin da ya dangane da zaman sa a ƙungiyar, inda ya bayyana jin daɗin sa karar a fili na dama da ya samu na horas da Manchester United, amma ya yi magana dangane da cewar rashin lashe kofi shine kadai abin da bashi da shi a aikin da ya na horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Bayanan dai sun tabbatar da cewar Ole Gunnar Solskjaer ya bayyana matuƙar rashin jin daɗin sa karar a fili, duk da cewar ya yaba da irin rawar da kungiyarsa ta taka a wannan lokaci, musamman bayan wasanni da aka fafata na annobar cutar corona, bayan wannan hutu da aka tafi da aka dawo, rawar United ta taka musamman ɓangaren lashe wasanni a wajen gida da kuma doke PSG da ta a gasar cin kofin zakaru a wannan wasa da suka fafata idan ka duba lissafin yadda yake. Ole Gunnar Solskjaer ba a nan ya tsaya ba, ya ci gaba da bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, inda ya bayyana cewar akwai jerin 'yan wasa wanda yake ganin sun bashi matsala a lokacin da yake aiki a ƙungiyar ta Manchester United, wanda yake tunanin 'yan wasan suna tunani kamar sun fi matakin da suke, shi yasa suke ganin kamar ya kamata a ce sun fafata wasanni fiye da waɗanda suka fafata a daidai lokacin da yake aiki. Ba a nan Ole Gunnar Solskjaer ya tsaya ba. Ole Gunnar Solskjaer ya yi kalamai dangane da cewar akwai jerin 'yan wasa waɗanda ya ba dama na ganin cewar sun zama sabbin wato kaftin ɗin ƙungiyar ta Manchester United don ganin sun jagoranci ƙungiyar, amma jerin 'yan wasan sun ki amincewa da wannan kambu na kaftin da ya musu tayi don ganin sun jagoranci ƙungiyar ta Manchester United. Solskjaer ya fito ya yi bayanin cewar akwai jerin 'yan wasa waɗanda suka ƙi su atisaye a ƙungiyar duka don ganin suna son barin ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma a hakan Ole Gunnar Solskjaer ya ƙara tabbatar da cewar waɗannan jerin 'yan wasa ya ci gaba da aiki da su a lokacin da yake aiki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Wannan abu ya ji hankali na, kama daga bayanin da ya na cewar akwai 'yan wasan da ya musu tayin zama kaftin ɗin Manchester United suka kisa amince da shi, da kuma jerin 'yan wasa wanda yake sun kisa atisaye saboda su bar ƙungiyar. To lokacin shi ina yake? Me yi dangane da wannan al'amari? Kuma ya ci gaba da amfani da waɗannan 'yan wasa suna murzale da Manchester United. Ai wannan ma yana bayani ne na ƙara tabbatar wa mutane cewa shi ba mai horoswa ba ne ba mai nagarta ma tun a farin farko. Dan kaga uba shi mai horoswa Erik ten Hag, duk da cewa muna sukan sa, muna nuna ɓacin ranmu dangane da bayanai da yake yi a kodayaushe, duba da cewar abin da muke duba na tsanaki akai kenan a kwanakin baya bayan nan na taurin kai da shi mai horoswa yake da shi, amma duk da haka ya fito ya kalli duniya ya gaya musu cewa Jadon Sancho ga dalilin da yasa baya fafata wasa, saboda baya atisaye yanda ya dace ne. Kaga ko yau Erik ten Hag bar Manchester United ya riga ya ba da bayanin da ake so a ji dangane da ɗan wasa Jadon Sancho da kuma bayanan da suke fitowa. Amma Ole Gunnar Solskjaer ya sa kafa duka da labule, ya tara komai da komai, ya hana kowa sani. Shi yasa Mason Greenwood ya kare a matakin da yake a halin yanzu, saboda yaron ya tafka kuskure ɗaya, biyu, uku, an ƙyale shi, an masa hukunci a cikin gida ba wanda ya ji, an yi shiru. A ƙarshe ɗan wasan ya ci gaba da karya dokoki har ya kai shi ga matakin saka kansa a cikin irin matakin da yake, wanda bai isa murzali da Manchester United ba saboda abubuwan da ya aikata, duk da cewar kotu ta wanke shi. Ole Gunnar Solskjaer wannan bayani da ya kawai bayani ne na shirme irin nasa, ni dai ana wa ganin gaskiya, saboda da ya kamata a ce tuntuni ya waɗannan kalamai muka san abin da yake faruwa a cikin ƙungiyar ta Manchester United. Akwai wanda ya ce ni dan Manchester United ne a wani ai kan babu ƙungiyar da baku ce ina goyon bayan ta ba. Wasu su ce United, wasu su ce Real Madrid, wasu su ce Barcelona duka, wasu su ce Liverpool. Ni dai nawa bayani shine zan kawo maka bayanin da kake so ka ji, ba ruwana da tunanin da kake akan kowace ƙungiya nake goyon baya. Dole ina da ƙungiyar da nake goyon baya, kuma na ga muku Wikki Tourists ne da Super Eagles idan kun yarda, in ba ku yarda ba kuma shikenan. Magana ya riga da ya kare. Amma magana ta gaskiya shine magana da nake akan Manchester United, kamar da na daɗe ina faɗa, babban ƙungiya ne wanda take fuskantar ƙalubale. Dole ne ka samu bayanai daga sassa daban-daban dangane da ƙungiyar. Gashi dai an doke su kuma kaji gafirci Da shi tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Ole Gunnar Solskjaer a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Har yanzu dangane da Ole Gunnar Solskjaer, ya ci gaba da bayanin sa inda ya bayani na cewa yana son Manchester United ta cefa masa jerin 'yan wasa da ya lissafa. Ya bayyana dan wasa Erling Braut Haaland tun kafin ma ya murza wasansa na farko wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Salzburg. Ya bayyana dan wasa Declan Rice wanda ya bayyana cewa bai ma kai farashin da ya kai lokacin da Arsenal ta sayi shi ba. Ya bayyana Moises Caicedo inda ya bayyana cewa lokacin ko ƙasar Ingila ma Caicedo bai dangana ba, inda ya bayyana dan wasa Jude Bellingham wanda ya bayyana Bellingham ya ma riga zama mallakin Manchester United, wanda a ƙarshe dan wasan ya zaɓi ya dangana Borussia Dortmund. Ga dan wasa Harry Kane wanda Ole Gunnar Solskjaer ya tabbatar da cewar Manchester United din ya so ta kawo shi, amma matsalar da aka samu shine a daidai lokacin da yake so United ta ci shi, lokacin aka samu annobar corona wanda ya kawo koma baya ga tattalin arzikin ƙungiyar, shi yasa ba a ci fano Harry Kane ba. To duka waɗannan 'yan wasa da Ole Gunnar Solskjaer yake buƙata, bayani na gaskiya shine idan ya kawo su ina zai kai su, me ma zai da su? Lokacin fa yana da su Anthony Martial, su Nemanja Matic, duk yana da su. Kuma a wani mataki ma ya ma amince cewar wasan Villarreal da Manchester United, wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa, wasa ne wanda Nemanja Matic ne kamata ya murza, amma sai bayan ma wasan ne ya gane haka, inda ya bayyana cewar bai ma kalli wasan ba har yau, bai sake kallon wannan kaka. Ole Gunnar Solskjaer ya abin da yake so a Manchester, ina ƙara nuna wa duniya cewa kawai shi ba mai horaswa ba ne mai nagarta, kada kowa ma ya shiga sha'aninsa. Solskjaer ya ci gaba da bayani inda ya magana dangane da Cristiano Ronaldo, inda ya bayyana cewar hukuncin dawo da Cristiano Ronaldo Manchester United kuskure ne, bai tafi ta hanyar da suka yi tsammani zai tafi ba. Ka ji wani magana. Cristiano Ronaldo dan wasa ne wanda da ya zo Manchester United ya zura kwallayen da ya fi na kowa, ya ceci Ole Gunnar Solskjaer a lokuta da dama wanda Solskjaer yake bukatan ceto, amma ka ji bayanin da Solskjaer yake a halin yanzu. Da ma Cristiano Ronaldo zai iya magana mana, ai da mun ji abin da zai furta, amma matsalar shine Ronaldo yanzu hankalinsa ya karkata ga Al Nassr ne kawai, ba Manchester United ba ko Ole Gunnar Solskjaer ba a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, amma maganan banza Ole Gunnar Solskjaer na cewa wai dawo da Cristiano Ronaldo kuskure ne, sai dai ya ci gaba da duk haniyar da zai, amma Cristiano Ronaldo babu wata ƙungiya da za ta gaya min cewar dawo da shi kuskure ne, magana ta gaskiya, saboda irin rawar da ya taka musamman ma wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester United din a daidai wannan gabar. Ole Gunnar Solskjaer ya magana dangane da jerin 'yan wasa da ya ci fano, amma fa Bruno Fernandes da Harry Maguire kacal da iya tunowa, inda ya tabbatar da cewa wai sauran ya manta da su. Ka ci wani magana dan Allah da Annabi. Ka ji wani magana da wai ya manta da sauran. Ya tuno da Bruno Fernandes ya yaba masa. Ya tuno da Harry Maguire inda ya bayyana cewa bai ma ji daɗi irin sukan Harry Maguire da ake ba a halin yanzu, amma ya manta sauran. A cewar Ole Gunnar Solskjaer. To al'amarin da ya gashi ga inda ke kuma bayanin da ya na ce fano 'yan wasa wai Bellingham da Declan Rice da Erling Braut Haaland da Harry Kane duka, babu ba mai horaswa wanda a duniya yake samun abin da yake so. Ko wani mai horaswa ko da 'yan ƙwallon duniya duka zaka kawo masa, ya ga maka je ka siyo masa wani da yake fafata wani ƙwallo daban. Haka suke. Haka suke. Amma Manchester United ta iya ƙoƙarin da za ta yi Ole Gunnar Solskjaer shine mai horaswa wanda tun tafiyarsa Alex Ferguson aka fi kashe masa kuɗi, aka fi bashi goyon baya 100% a kasuwar musanyar 'yan wasa. Magana ta gaskiya kenan. Mu tsallake Manchester United mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Joao Felix, sabon dan wasan gaba da Barcelona wanda yake taka rawar gani wa ƙungiyar a halin yanzu, ya fito ya bayani dangane da ƙungiyar ta Barcelona, inda ya bayyana cewa kofarsa a buɗe take na ganin ya zama mallakin ƙungiyar ta Barcelona akan kontragi na dindindin. Kamar yadda ka sani dai, Joao Felix ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ne a matsayin aro na kakan wasa guda, inda wannan kontragi zai karkare a ƙarshen kakar wasa ta bana. Tuni Felix ya zira ƙwallo uku, ya ba da tallafi aka zira ƙwallo ɗaya ga ƙungiyar ta wato Barcelona a wasanni da yake fafata ƙungiyar a daidai wannan lokaci, kuma ya bayyana aniyarsa da kuma sha'awarsa ƙarar a fili na ganin ya zama mallakin Barcelona akan kontragi na dindindin. Matsalan guda ɗaya shine a cikin kontragin Joao Felix babu inda yarjejeniya ta kullu na cewar Barcelona za ta iya ɗaukansa a cikin wannan yarjejeniya da suke da shi. Dole idan kakan wasa ta ƙare sai fa ya koma Atletico Madrid kafin a sake wata sabon yarjejeniya ya kuma dawowa Barcelona idan tana buƙatar ɗaukansa akan kontragi na dindindin, wanda tuni shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Atletico Madrid din ya lashe takobin fito da akalla euro miliyan 100 akan wannan ɗan wasa. Ina Barcelona take da miliyan 100 da za ta kashe a kasuwar 'yan wasa yanzu? Ai akwai aiki a gabanta, amma za mu jira mu gani. Ka san shi Joan Laporta ya san hanyoyin da yake bi na ganin ya ba mai horaswa Xavi Hernandez abin da yake buƙata a kodayaushe. Lokaci ka iya tabbatar mana da dukkan wani bayani da muke bukatan ji dangane da Joao Felix da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, su Shafi'u mutanen Real Madrid yau aika turo sako, dole ne mu je Real Madrid.
Dan wasa Vinicius Junior a daidai wannan lokaci ya bayyana cewa shi fa ya murmure, ya warke, amma akwai ɗan sauran lokaci kafin ya dawo ya ci gaba da murza leda, kamar yadda bayanai daga bakin ɗan wasan suka tabbatar. Vinicius Junior dai, kamar yadda ka sani, yana nan a fagen jinya, yana jinya bayan rauni da ya samu a 'yan wasannin da ya fafata wa Real Madrid a farkon kakan wasa. Vinicius Junior da ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ya riga da ya murmure kuma yana tafiya atisaye kamar yadda ya kamata, inda da ake sa ran ɗan wasan zai dawo a karawan Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid din da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a ƙarshen makon nan, amma sai dai dan wasan a halin yanzu ba zai murza wannan wasa ba, saboda Real Madrid ba ta son ta yi wasa da raunin wannan dan wasa ko kaɗan. Tana so ta tafiyar da shi ta hanyar da ya dace dan ganin bai sake samun wani matsala ba, dan ya dawo fagen daga ci gaba da murza leda kamar yadda ƙungiyar take tsammani. Bayanan da suka fito sun tabbatar da cewar shi ma dan wasa Arda Güler, wanda Real Madrid din take so ta bi da shi ta irin sahun da take bi da Vinicius Junior a halin yanzu, na ganin ba a yi hanzarin dawo da waɗannan 'yan wasa fagen daga ba. Bayanai sun tabbatar da cewar Arda Güler ɗan wasa ne wanda Carlo Ancelotti shi da karan kansa ya ba da tabbacin cewar ɗan wasan zai dawo fagen atisaye tare da tawagar 'yan wasan Real Madrid a ranar Litinin mai zuwa, inda ake sa ran daga nan ne Real Madrid din za ta zauna ta yanke hukunci na cewar ga ranar da ake tunanin Arda Güler zai dawo fagen daga ya ci gaba da taka wasanni wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Madrid din a daidai wannan gabar. Za dai mai dakon bayani dangane da Vinicius da kuma ɗan wasa Arda Güler, wanda bayanai sun tabbatar da cewa waɗannan jerin 'yan wasa suna gab da dawowa tare da tawagar Real Madrid su ci gaba da atisaye, kamar yadda kaji Arda Güler ranar Litinin ake sa ran zai haɗe tare da tawagar ma gaba ɗaya ya dawo fagen daga a daidai wannan lokaci. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya.